To jama'a, barkanmu da gobe ya zo, da fatan ido ya gan shuna lafiya. Wato na ga abokina kamar ya tashi zuciya lalace, bari in faɗa maka wani magana wataƙila ko za ka ɗan yi dariya kaɗan. Zan baka labarin wani gwamna ne da yana so ya gina wani ko ya dawo da gidan gwamnati sabo. Gwamna ɗin da ya tashi zai dawo da gidan gwamnati sabo, sai ya ce to yanzu bari ya ji waye ne zai masa aiki hankali a kwance kuma da kuɗi sauƙi. Shine sai ya tashi ya kira wani ɗan China, ya ce ɗan China, yana son dawo da gidan gwamnati nan sabo, zan yi fenti. Ka yi mamu lissafi nawa ne kuɗi da zan kashar a hannu wanda ban shi a ciki ba. Sai ɗan China ya ce ai miliyan 3 ya yi, ai miliyan 3 za ka bayar. Sai ya ji kamar kuɗin ɗin ya yi tsada. Ya ce to bari ya sake nemo wani kuma wanda wataƙila ko nashi da sauƙi. Sai ya nemo ɗan European. Da ya nemo ɗan ƙasar European ya ce mishi to ina so in dawo da gidan gwamnati nan sabo. Nawa ne za ka biya, zan biya ka ka yi mini? Sai ya ce ka kawo miliyan 7. Ya sake ya ji abu kamar da tsada. Ya ce to bari dai in nemo ɗan ƙasa, da yake an ce wai arziki a garin wani gara a garin ku. Sai ya ce bari ya samu ɗan Najeriya kenan. Da ya kamo ya gane da ɗan Najeriya ya kawo, ɗan Najeriya ya ce mishi to wannan za ka biya kuɗin dawo da gidan gwamnati sabo, za ka biya miliyan 10. Ya ce to yanzu ya zan yi ne haka, amma bari in kira kowa ɗaya da ɗaya in ji meye ne zai yi da kuɗin da ya ƙirga nan. Da ya kira ɗan China ya ce ɗan China, ka ce miliyan 3, ya za ka yi ka kashar da miliyan 3 a nan? Shi ne ɗan China sai ya ce zan siya fenti miliyan 1, zan bayar da kuɗin aiki miliyan 1, miliyan 1 kuma zan saka aljihu na samu riba kenan. Sai ya ce to ɗan European, kai kuma ina za ka kashar da miliyan 7 da ka yi magana? Ya ce zan ɗauki miliyan 3 in siya fenti da shi. Zan ɗauka miliyan 1 in bayar da kuɗin aiki, zan ci riba na miliyan 3 kuma. Ya ce to shi kenan. Ɗan Najeriya, kai fa? Ya ce to ɗan Najeriya ya ce da farko dai miliyan 4 ɗin nan zan baka a matsayinka na gwamna. Zan ɗauki miliyan 3 kuma a matsayin riba na. Sai in ɗauka miliyan 3 in kira ɗan China in bashi, shi kuma ya yi aiki nan. Tun da kaga ya ce miliyan 3 zai mishi aiki. To wannan shi ne ya yi dariya da shi ya ce ta Allah ya sauwaƙe. Ya ce yanzu haka aiki ɗan Najeriya yake ne ko kuma an bugar da lissafi ne kawai an gane haka.